Bayan Atiku, domin shine ɗan takara ɗaya a arewa tilo, tunda ƙasar yanzu an ɗora ta akan gwadaban watan ɓangaranci da ƙabilanci da ɓangaren addini. Shi ko na dama Obi, ni ba na ta tasa, domin duk mutumin arziki, mutumin kirki ba zai zo yi tallan Obi a arewa ba. Duk mutumin da isan kansa, in dai ba gantalalle ba, gafalalle, mutsiyacin mutsiyata daga cikin mutanen arewa, duk girmansa, wallahi tallahi kar ku yadda ku zaɓi Obi, saboda zaka ga tarihin mutanen nan. Mu fa ina nan fa a rubuce. Su waye suka fara yin ta'addanci wai a ƙasar nan ne game da juyin mulki? Inyamurai ne suka kashe mana Sardauna, suka kashe mana Tafawa Balewa, suka kashe mana duk wasu jigajigan arewa masu mutunci. Galibi da wannan inda zaka san inyamurai suna cin amana, ka duba Uzeku ike ne, yaron Sardauna.
Nzegu.
Izegu, da shi aka haɗa fa baki, inyamuri ne. Sannan suka zo suka haddasa mana da yaƙin basasa, sai da yaƙin nan ya ci sama da mutane miliyan 1, kuma galibi miliyan 1n wajen dubu ɗari nawa ɗan arewa ne. Sai mu mance da waɗannan inyamurai suka ce ƙasarsu, kuma har gobe har jibi Biyafura tana nan a zuciyar shugabanninsu 'yan siyasa da sarakunansu da talakawansu da 'yan kasuwarsu da dukkan wani abu.
To amma shi bai ce ga yadda matsayinsa yake akan wannan raji da su waɗansu suke yi ba ko?
A'a, ai yanzu da a ce muna da haɗin kai, duk abin da ya fito daga bakin wasu daga cikin gwamnoninmu za mu ce eh, gaskiya ne. Da muna da haɗin kai, da kuma gwamnonin suna ta tamu. Don haka su duk maganar da ka ji ta fito, ka taɓa jin Kanu ɗan ta'adda? Ka taɓa jin wannan ɗan takarar nasu ya taɓa challenging ɗinsa? Ka taɓa ji ca ice ma da aka yanke ma hukuncin kisa bai dace ba, ba a kyauta ba? Kaga kenan ina tare da mutanensa. Inyamuri da musulminsu da waɗanda ba musulminsu ba, duka aƙidarsu ɗaya ta Biyafura. Shi kuma wannan fa ɗan takarar da wasu marasa kishin arewa suka fito wai za su wanke shi, har abada ba za ku iya wanke shi ba. Saboda menene? Mutum ne shi da ba sa ƙaunar 'yan arewa, ya fi son jinsinsa fiye da 'yan arewa. Ka sani fa ca ice 'yan arewa ba mai shiga ƙasarsa idan bai yi identity card ba, ba za a shiga ƙasarsa ba lokacin da yake gwamna Obi.
An ce fa ba shi ba ne ba.
Wannan duk zancen banza ne waɗannan marasa kishin arewan, saboda buƙatar su kuma ba za ta biya ba wallahi. Har abada buƙatar waɗannan mutanen da suke tallan Obi ba za ta biya a ƙasa ba, ballantana a arewa. Saboda sun zama mutanen banza, sun zama marasa mutunci, sun zama gafalallu, sun zama maƙaryata, sun zama mayaudara, sun zama azzaluman shugabanni wanda ba ta mutane suke ba, ba ta al'ummarsu suke ba, ba ta addininsu suke yi ba, suna yi dan kansu, dan aljihunsu, dan 'ya'yansu da matansu suke yi.
Baka jin kamar karansu ya kai tsaikon da za a ce in sun ɗauko mutum suna ƙoƙarin su wayar da al'umma fahimtarsa, shi wannan mutumin ko da ya sauya a nan gaba, su suna da ƙarfin gwiwa da za su iya tanƙwara shi ya dawo kan abin da lallai suke buƙata ya sauya ya tafi akai don al'ummar su amfana?
To dai ina ganin wayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaro tun yana ƙarami kake tarbiyyantar da shi, kake koya masa sallah, idan ya kai shekara 7 ma bai yi sallah ba, ka doke shi. To don haka wannan bai samu wannan tarbiyyar ba wannan lokaci, sai yanzu da yake da haƙorinsa 30, baligi, ya haihu, wataƙila ma ina da jikoki, Obi, ka zo ka ce wai zaka wani zancen banza, zancen wofi. Shugabanninmu, mutsiyatan shugabanni waɗanda ba su da mutunci, kula suke kawai da rayuwarsu ba da rayuwar al'umma ba. To shi yasa ba yanda za a yi mu zo mu wayi gari mutanen da suke sace mana 'ya'ya ɗari nawa yanzu 'ya'yan ake bincike. Tun kwanaki, Allah iji kan Wada Rano, Justice Wada Rano, tunda shi aka ba ciyaman ɗin, ina jin ya rasu, shi aka ba ciyaman ɗin na wannan abin nan ɗin, suke cewa suna lissafin akwai yara sama da mutum 600 a hannun inyamuran nan. Sun canza musu addini, sun canza musu al'ada. Kuma a cikin constitution na Najeriya haramun ne ka sace ɗan mutum ba tare da saninsa ba. To inyamurai su suke da wannan, sun sassace mana 'ya'ya.
Kuma mu zo mu ce wai za mu yarda da su a shugabancin ƙasa. Idan suka hau shugabancin ƙasar, mota za su zo su ringa gindayawa 'ya'yanmu gaba ɗaya, su ringa cewa nasu ne.
Wai yanzu dai kenan idan mai sauraro ya fahimta, ga waɗanda za su yi zaɓe, dabara ta rage wa mai shiga rijiya ya zaɓa ya darje a cikin waɗannan da watakila suke a sahun gaba a cikin 'yan takarar?
Duk mutumin da ya zaɓi Obi, muna roƙon Allah, idan mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ya tsine masa albarka. Duk ɗan arewan da ya zaɓi Obi, ɗan banzan ɗan arewa ne, gantalallen ɗan arewa ne mara mutunci a arewa, wanda baya ganin kimar arewan, baya ganin kimar mutanen arewa. Duk girmansa kuma na gaya maka, karkacewa yara, duk girmansu, kowanne mukami ka riƙe baya, ka zo ka zama ejen na Obi, kana cewa wai a zaɓi Obi, to Allah Ubangiji ya la'ance ka, domin ba za mu yarda mu zaɓi Obi ba, za mu yarda mu ɗauki kunama mu jefa kanmu ba. Yanzu akwai wani maguzanci da ya kamata 'yan arewa, akwai yara 'yan TikTok, 'yan iska, wasu daga cikinsu wai ca suke cewa zagin Sardauna suke da Tafawa Balewa akan wani leader na banza da wofi. Wai suna zagin su ba su da daraja, yanzu ma da yanzu za su fito a kabari, leader nasu ya fi su inganci. Leader naku wace uwar ya tsina na wa mutanen arewa? Wace uwar ya tsina na wa mutanen ƙasar Najeriya? Ku zo kuna zagin bayan Allah, waliyai da suka bauta mana. Waɗannan leader ɗin naku ina ɗaya daga cikin cin arzikin waɗancan mulki na waɗancan mutane, amma da yake ku tambaɗaɗɗu ne, 'yan iska ne ku, ku zo kuna haɗa mutumin banza, mutumin wofi da mutanen kirki, ku zo kuna cewa wai ai ƙwara da yanzu idan za su fito, mu leader mu muke so. Leader ku mutumin banza, mutumin wofi, mayaudari, mai yin siyasa dan kansa. Duk mai tallan Obi a arewa, Allah i wadaransa, Allah i tambaɗar da shi.
Ko mutum yana da ra'ayi misali?
Ai babu ra'ayi a nan, iskanci ne na buƙata. Yanzu waɗannan yaran da 'yan TikTok ɗin nan da suke zuwa suna faɗan wannan maganganun banza na jahilci, ba su san cewa babu baƙin jahili a arewa irin shugaban da suke bi ba, kuma babu baƙin azzalumi irin shugaban da suke bi. Amma menene biyan bukatarsa? Dama sun ce ba sa ji ba sa gani. Shugabansu duk abin da ya zo musu da su za su hau kai, da yake dabbobi ne irin shugaban nasu. To don haka ni abin da nake gani, waɗannan yara an je an gurɓatar da basirarsu, an jirkitar da kwakwalwarsu. Kuma a cikin yaran na wannan jagoran akwai mutanen kirki, akwai masu hankali, akwai masu tunani, akwai masu ilimi, waɗanda ba su goyi da bayan waɗannan yaran 'yan iska 'yan TikTok ɗin nan, waɗanda suke cewa shugabansu ya fi Sardauna mutunci, ya fi Tafawa Ɓalewa mutunci. Ka ji fa, saboda tsabar watan iskanci, saboda su wane ne, sun yi ilimi, ilimin da bai amfane su ba. Kuma mai gidan nasu, na rantse maka da girman Allah, ba ta su yake ba, ta kansa yake. Ina yaudarar su ne da ƙarya da rashin mutunci da ha'inci don ya cimma burinsa. Shi yasa suka zo suna tallan Obi. Obi ba zai karɓi a arewa ba. Allah i wadaran duk mutumin da i zaɓi Obi a arewa. Allah i wadaransa, ko wane ne, ko ɗan wane ne, duk girmansa, duk isarsa, duk buran kasarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala i tona masa asiri, i hana shi kwanciyar hankali tun daga nan duniya har ya zuwa lahira. Ai iskanci ne ma ka zo ka ce wai za ka yi mana tallan Obi a arewacin Najeriya, inda Inyamurai suka yi mana iskanci kala kala, ka zo ka ce za ka yi tallan Obi. Ai asara ne, kuma kai tambaɗaɗɗe ne, kuma baka kai mutumin watan arewa mai kishi ba. Ballantana a ce wai Kano, Kano garin Kanawa, garin addini, mun zo mun haɗu da gurɓatattun shugabanni marasa mutunci, 'yan iskan shugabanni da buƙatar kansu suka sani, ba buƙatar al'ummarsu ba.
Masu.